Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kawo watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a wannan safiyar muna tare da Shu'aibu Mungadi ne, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da Zubairu Abdulrauf Idris na Prestige FM a Minna ta jihar Neja. Sunana Umar Faruk Musa. A shirin Idon Mikiya a yau za mu yi tsokaci ne dogon nazari mai zurfi akan canje-canje da ake ƙoƙari a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya bayan da aka kasa Najeriya a gunduma-gunduma domin baiwa al'ummar Najeriya damar bayyana ra'ayoyinsu akan muhimman batutuwan da ke gaban masu tsara canja ko yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya garan bawul ko kuma kwaskwarima. Shugaba Muhammadu Buhari kuma ya ƙara nuna damuwar Najeriya akan ci gaba da taɓarɓarewar tsaro, da ya ce wannan muhimmiyar matsala ce da ke neman karya gadon bayan Najeriya, bisa ga la'akari da muhimman abubuwan da ke shafar tsaro ta fannin tattalin arziki, zamantakewa, samar da ayyukan yi da kuma cin moriya na demokradiyya da Najeriya ta yi alkawari za ta yi wa 'yan ƙasarta a lokacin kamfe. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar a tsare-tsare na rukunin gidan talabijin na Farin Wata, wato tsarin karin kumallo. Mungadi, ka duba bayanan da ke ta zagayawa a cikin Najeriya game da yadda aka kasa Najeriya gunduma-gunduma domin a samu sauƙin sauraron bahasin mutane akan muhimman canje-canje da ake so a kawo cikin kundin mulki na Najeriya. Amma wani abu mai muhimmanci da tuni suka fara korafi shine tsarin bai baiwa 'yan ƙasa ƙanana ko inda ba su da galihu damar a saurare su ko su yi bahasi ko su tofa albarkacin bakin su ba. Ko da ke maganar sa baki ko tofa albarkacin baki da aka tsara, kaddara ta riga fata, domin mu mai da hankali akan muhimman batutuwan da ake ganin idan aka canza su Najeriya za ta ƙara ƙarfafa ta fuskar demokuraɗiyya, yaƙi da cin hanci da rashawa, walwala al'umma da kuma tsare gaskiya da haƙƙin 'yan ƙasa.
Eh to, lallai wannan magana da kai ta cewa yadda aka tsara abin ma an hana ma 'yan ƙasa da yawa waɗanda suke da damar ba da tasu gudunmuwa da kai nasu ƙudurori ba su samun dama saboda ba a shirya abin yadda wato yake da sauƙi ga mara sukuni ba. Duk da cewa ita majalisa ta ware kuɗaɗe masu ɗimbin yawa domin yin wannan aiki, to ana ta zarge-zargen ƙila saboda matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya, 'yan majalisun ba za su so su kashe kuɗaɗen wajen gudanar da wannan aikin ba. To amma dai akwai wasu ɓangarori da 'yan Najeriya ke sa ran idan dai har za a yi kwaskwarima ga tsarin mulkin Najeriya, to lallai kan a taɓo su, don an daɗe ana fafutukar neman waɗannan ɓangarorin su samu shiga cikin gyare-gyaren da za a yi. Wato akwai gyare-gyare ƙwarai ga sha'anin zaɓe a Najeriya. Akwai kuma buƙata ta soke ma'aikatan hukumomin zaɓe na jihohi, saboda wannan hukumomin zaɓe na jihohi yana ba gwamnoni dama ta hana a yi zaɓen adalci. Kowace jama'iyyar da ke mulki sai kaga ita ke cin zaɓe a local government. Wannan ya faru ne saboda hukumar zaɓe ta jiha tana ƙarƙashin gwamna. Ana son a fitar da wato a jaye ko kuma a samar da cin gashin kai ga waɗannan ɓangarorin da shugaban ƙasa da ya yi amfani da nashi ƙarfin mulki ya ba da dama, kamar ɓangaren shari'a da ɓangaren da local government da kuma ɓangarori na Na majalisun dokoki, wanda dama akwai wannan a tsarin mulki, amma dai wato gwamnoni sun danna abin.
majalisun dokoki.
Sa'annan kuma wato ana son a kawo canji ga ita kanta zaɓen 'yan majalisa, ita kanta majalisar ƙasa.
Ya zama majalisu na jihohi da na ƙasa su zama wato ba na dindindin ba ne, su zama kamar majalisa ne inda za ka je ka zauna a baka allowance ka tahiyarka, saboda ganin yawan dukiyar da ake batawa, ake kashewa wajen harkar majalisa. To idan da majalisa ta zama part time, wato inda za ka je ka yi aiki ka dawo, in an biya ka ka zuwa gida sai kuma an buƙace ka, to wannan ma kashe-kashe da ake yi da tashin hankalin da ake yi wajen neman waɗannan mukaman zai rage. Ana kuma son a duba kuɗaɗen da ake biyan wato 'yan siyasa, zaɓaɓɓun 'yan siyasa ana kashe musu kuɗaɗe da yawa. Zaka ga kansila albashin shi ya na professor a university, kuma ga matakin ilimin ba a ma damu da matakin ilimin ka ba, matsayin ka ci zaɓe za ka ci wannan albashi wanda ya fi na professor wanda yake ya ƙure sha'anin ilimi. To ana so a duba sha'anin kuɗaɗen da ake biya ga 'yan siyasa domin a rage ma wato siyasar tsada, kuma a rage ma mutane fafutuka na ƙoƙarin sai an hau mulki ta ko halin kaka. Saboda wannan ana son a jaye riga wadda ta yi ta kariya ga gononi, saboda ana ganin kariyar nan da suke samu tana sa su aikata wadda suka ga dama a jihohinsu. Ana son a tsarin mulki ya kawo 'yan sanda na jihohi ko kuma a yi kwaskwarima ga harkar aikin ɗan sanda yadda za ta fi haka. Ana son kuma sarakunan gargajiya su ma a saman musu wato ayyukan yi a tsarin mulki, ya zama suna da wata rawa da suke takawa wadda tsarin mulki yadda da ita. Wannan dai kaɗan kenan daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya ke sa ran su gani cikin ƙoƙarin da ake na gyaran huska ga tsarin mulkin ƙasa.
Muhammad A. Usman, me kake ganin ya kamata a himmatu daban daga abin da Mungadi ya faɗa, ko kuma a ƙara ƙarfafa shi bisa ga bayanan da yanzu ke gaban 'yan ƙasa da dama wanda suke fatar su ga an yi wa kundin tsarin mulki gyara domin ya zuba matakai na gudanar da adalci a mulki a cikin Najeriya?
To Malam Umar, Sha'ibu Mungadi ya yi wato ainihin shimfiɗa dangane da buƙata da ake da ita daga 'yan Najeriya da kuma korafi da aka daɗe ana yi kusan kace sama da shekara 40 idan ka duba wannan sa'insa da ake ta fama da ita. Shi sa wasu ma suke ganin wato kusan an zo ƙarshen tike-tike tik misali. Wannan tsari na shugaba mai cikakken iko kusan ya yi wa ƙasar tsada, musamman yanzu in ka duba inda aka samu kai a cikin hali na raunin shugabanci wanda kuma ana buƙatar wani canji tartibi kuma mai ɗorewa. Shi yasa ake ganin ma idan za a koma tsari irin na prime minister, wato na lardi-lardi, wanda zai sa wato kowane lardi ya samu damar haɗa harajinsa da tsaida wato ainihin ƴar ƙwarya-ƙwaryar wato hukuma da za ta kula da wato ainihin maslaharsa da sauransu. Ana ganin hakan zai taimaka idan aka ɗora a kan irin ƙorafe-ƙorafe da 'yan Najeriya suke yi. Saboda abin da yasa ake ta kira akan hakan, Umaru, misali ka ɗauki gwamnoni, yana daga cikin abin da yake kawo ma wannan demokuraɗiyya ta ƙarni na 21 a Najeriya tseko, wato irin muguwar kariya da aka ba wa gwamnoni. Domin me ta taya ta zama muguwar kariya? Kusan gwamna ya zama aluja a jiha, ba wanda ya isa ya motsa sai abin da ya ga ya dama ya yi shi kadai, bai da wani abokin tarayya, babu wani tsari na doka da yake wato ainihin kalubalantarsa a tunaninsa ko a ra'ayinsa ko abin da yake abu akan abin da yake sanyi. Idan kuma bayan haka ka duba irin kuɗin da ake batawa yanzu a cikin kowace jiha, misali a mara imanin gwamna, idan aka ɗauko maka irin kuɗin da yake hawa na hawa jirgin sama kawai a shekara, kusan biliyoyin naira ne, Umaru. Saboda haka dole wannan tsari da ake ta korafi a kansa ana matuƙar buƙatarsa, kuma dole ne a zartar da shi idan ana so a samu sa'ida daga irin halin da aka tsinci kai a ciki.
Zubairu, na ga maganar yawan kashe kuɗaɗe da wani nau'i ne na cin hanci da rashawa. To in ma ba cin hanci da rashawa ba ne, almubazzaranci ko yin gadara da dukiyar jama'a yana cikin abu da ke gaba-gaba akan koke-koke da 'yan Najeriya suke wa shugabanninsu daga ƙaramar hukuma kuwa hafadar gwamnatin shugaban ƙasa. Ana ganin cewa facaka da kashe kuɗaɗe da ake yi ana bidiri da su yana gaba-gaba abin da ke durƙusar da tattalin arzikin Najeriya ko ya hana talakacin moriyar wato tsari na demokradiyya da aikace-aikace na gwamnati ya kamata a ce ta yi masa. Ta ina kake ganin za a yi wa kundin tsarin mulkin nan gyaran da zai rage ƙarƙashin barna da ake gani da bushasha da ake yi akan karagar mulki?
To shi yasa waɗansu suke ganin cewa babban abin da ya kamata a yi ba ya kwaskwarima ga wannan kundin tsarin mulki na 1999 ba, a koma kundin tsarin mulki na jamhuriya, wato wanda aka yi 1963, wanda ya ba da dama kamar yadda Muhammad I Usman ya yi bayani cewa Wato a koma tsari irin na larduna, wanda shine zai kasance wato an rage kashe kuɗaɗe. Wannan ne zai sa 'yan majalisu su kasance wato su ne wato na wucin gadi, wato ba zama dindindin ba da sauransu. Sannan ma'aikatu da ake da su, wato a yi kwaskwari masu ya kasance ba a samu wato ma'aikatu masu aiki iri ɗaya kaga an yi su don dai kawai buƙatar kawai a samu wani wuri inda kawai za a ce mutane su ci abinci ba. Wato in aka yi haka, sannan a koya wa 'yan ƙasa shin wani tsari ne ɗan ƙasa zai samu kuɗaɗe wanda ko bai da aikin yi na gwamnati, wato a samar da wasu sana'o'i wanda kuma gwamnati za su kawo haɓakan masana'antu. To irin waɗannan abubuwa ne ake ganin cewa idan an yi su, wato za ya rage yadda ake kashe kuɗaɗe a tsari irin na mulki da muke da shi na shugaba mai cikakken iko, kamar yadda ake gudanar da shi a ƙasar Amurka. Wannan ba da bayan haka, akwai kuma waɗanda suke ganin cewa ya kamata wato shi wannan kundin tsarin mulki ya kasance ya yi daidai da wato ƙorafe-ƙorafe ko kuma mutane kiraye-kirayen da suke na ganin cewa an sake wato ta tsari na tafiyar da gwamnati a Najeriya. Wato na farko ya kasance duk waɗansu abubuwa da ya shafi wato ma'adanai ne ko kuma tattalin arziki, a koma yadda ake a da, wanda waɗannan kuɗaɗe in an tara kaso 60 ko 70 cikin 100 yana zuwa ga gwamnatin tsakiya, kaso 40 ga waɗannan yankuna, domin ya kasance waɗannan larduna za su iya gogayya da junansu kamar yadda aka samu a jamhuriya ta farko. To irin haka ake ganin cewa ya kamata abin da ya kamata majalisun dokoki na tarayya za su yi kenan a wannan ƙoƙarin su na gyara ko kwaskwarima ga kundin tsarin mulki. Domin me? In dai ba a duba an yi irin wannan tsari da zai kawo ci gaban al'umma ba, to har gobe za a ci gaba da cin tuwo ne da miyar shekaran jiya, ba ma miyar jiya ba.
Mun gadi mu leƙa maganar sha'anin tsaro wadda kusan tana gaba ga maganar ma kundin tsarin mulki ko mai kwaskwarima, domin maganar tsaro in babu ta duk maganar yin mulki ko a ci moresa bai ma taso ba. Na ga shugaba Buhari ya halarci ko ya tura wakilcin sakataren gwamnatin sa na tarayya Boss Mustapha a wani babban taro da majalisar ƙasa ta kira, inda aka yi taro mai zurfin gaske akan matsalolin tsaro, inda shugaba Buhari ya nuna damuwarsa da kunci da yake ciki, domin ya nuna karayar arzikin Najeriya da ci gabanta da komai ya ta'allaka, wahalolin rayuwa ya ta'allaka akan matsalolin tsaro. In shugaba ya irin wannan bayanin, ai abu nan ya yi zafi ko? Domin a gurin ana buɗe faifai ne kowa ya faɗi matsalar tsaron da hanyar da ake gani ya kamata a bi a warware ta.
Wato Faruku, abin da ya yi daɗi da yake an samu wata dama ta faɗin albarkacin baki cikin jama'a, a kalli idon duniya a faɗi abin da yake shine. Kuma karo na farko shugaban Najeriya ya yarda cewa matsalar tsaron nan fa wato tana ƙoƙarin kassara wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma dai babu wani abu baƙo sabo da shugaban ƙasa ya faɗa a wannan taron, domin yana faɗa ma 'yan ƙasa ne abin da sun ka sani, har ma kusan ma sun ma fi shi sani da jikinsu. Abin da ake zato shugaba Buhari ya faɗa a wannan taron shine a matsayi na gwamnati, me take yi kuma me take da niyyar yi sabo wanda jama'a ba su sani ba na kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Ba wai ya gaya wa mutane cewa ga yadda matsalar tsaron take ba. Ai matsalar tsaro bata shafi duk wani jami'in gwamnati, har shi wanda an ka aikon bai ma san akwai matsalar tsaro don bata shahe shi kai tsaye ba, sai dai dangin shi kila suke can jiha. Amma dai kai tsaye duk wanda yake cikin wannan gwamnatin ba wanda ta taba, don ba a taba sace dan minista ba, ba a taba kuma kai barazana ga fada shugaban kasa ba. Talakawa sun fi kowa sanin wannan labarin da shugaban kasa ya zo ya faɗa musu. Kamar yadda na faɗa da farko, abin da ake sa ran shugaban ƙasa ya zo ya faɗa shine wato ƙudurori da tsari sabo wanda ya shirya zai yi a fuskanci wannan abin, da kuma me yake son 'yan ƙasa su yi. Akwai wani abu da ake son 'yan Najeriya su Zo su haɗa kai da gwamnati a yi don a kai iyakar sha'anin tsaro, ko kuwa wannan magana baki ce za a yi ta fata baki kai a wace?
Muhammad Ai Usman, na ga a lokutan baya shugaba Buhari ya nuna muhimmancin 'yan ƙasa su bayyana bayanan sirri ga jami'an tsaro, saboda yaƙin ba na jami'an tsaro ba ne kawai, na dukkan 'yan ƙasa ne. Akalla wannan matakin watakila turba ce da shugaba Buhari ake ɗora duk waɗansu manufofi na yaƙi da ta'addancin nan, domin an fahimta cewa in ba da jama'a sun ba da haɗin kai ba, ba za a samu nasarar wannan yaƙi ba, domin bayanan sirri su ne ke gaba-gaba akan abu da zai karya lagon ta'addanci ko irin yaƙin sunkurun da 'yan ƙungiyar Boko Haram da 'yan ta'adda na arewacin Najeriya suke yi. Amma ina so ka yi tsokaci ne akan muhimmancin makamai da muhimmancin binciken abubuwan da shugaba Buhari ya baiwa sojoji, amma ake ganin har yanzu kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To Umar, idan za mu yi tsokaci dangane da wannan batu na wato kuɗaɗen makamai da kuma wato batu da ya shafi wato batun wato buhura usur na ga duk wanda aka ga wani laifi, wato a fito a bayyana ga 'yan ƙasa da abun nan, kusan za a ce shugaba Muhammadu Buhari ya bar hafsoshin sojansa sun daɗe, wanda aka waye gari kusan kowa ya zama sarki daga cikinsu. So sai aka waye gari da kusan kowa yana jin ai komai ba komai, in ban da canjin da aka samu na baya-bayan nan. Misali, da yawa mutanen da suka zo ka ɗauki ɓangaren cin hanci da rashawa, mutane 'yan ƙasa sun fito sun hura usur nan, sun ce ga abun nan da aka yi. To amma kusan sai ba a samu haɗin kan da ake buƙata ba. Dalilin kuma shine ake ganin an bar waɗannan mutane sun sakata sun wala. Sannan kuma duk wannan jawabi da shugaban ƙasa yake yi dangane da batun tsaro, abin da kullum manazarta suke fitowa sun ji, sun sha ji, an sha jin irin wannan. Abin da ake sa shugaban Muhammadu Buhari ya rai da ya tashi yayi akan wannan batu shine ya tashi yayi aiki. Kuma me ai ba abin mamaki ba ne idan ya tashi yayi aikin. Na ɗaya tsohon soja ne, tsohon jami'in tsaro ne, kuma shugaban tsaron ne na ƙasa baki ɗaya, sannan kuma yana riƙe da mukamin da shi kaɗai ne tilo yake da power da wani baya da ita a Najeriya. Na haka yanzu ba lokaci ba ne na magana, batu ne na lokaci ne na batun aiki.
Zubairu, me kake fata kaga shugaba Buhari ya yi a yanzu bayan da ya riga ya naɗa sabon shugaban askarawan ƙasa, wato Umar Faruk Yahaya, domin a samu nasarar wannan yaƙi da ake cewa ana kukan rashin isassun makamai, ana kukan rashin kuɗaɗen da za a tattara bayanan sirri ko tafiyar da bayanan sirrin nan, ana kuka akan wato ci gaba da shigowa da makamai da ake daga ƙasashen ƙetare, ana kuka da cewar kuɗaɗen da gwamnatin ƙasa ta ba da a kawo mata makamai ba a gamsu da abubuwan da aka yi kawo yanzu?
To babban abin da shugaban ƙasa zai ƙarfafa shine waccan hukuma da muka taɓa wato ƙorafi a wannan dandamali cewa an buƙaci Najeriya ta kafa wata hukuma da za ta kula da yadda ake samun bazuwar makamai, wanda kuma aka aiwatar da ita, wato a ƙarfafa mata yadda za ta yi aikinta tare da taimakon wasu jami'an tsaro da wasu hukumomi waɗanda suke kula da shige da fice ko kuma abin da suke kula da wato masu fasa ƙwauri duka, domin a samu a yi aiki da dai sauran al'umma domin a hana bazuwar waɗannan makamai. Na biyu shine magana da ka faɗi shine saman masu da ingantattu kayayyaki na yaƙi na zamani. Na uku shine samar da dabaru na zamani wanda za su dace da yadda za a iya gano wato abokan gaba ta hanyar amfani da ko tauraron ɗan adam ne ko wani abu wanda ba wasu kuɗaɗe za a kashe ba, kuma waɗannan za su kasance sun taimaka ma waɗannan wato jami'an tsaro gano wasu wurare inda waɗannan mutane suke, koda cikin duhun dare ne za a iya gano irin ga inda suke motsi ga kuma inda suka nufa domin a samu a murƙushe su. Matukar ba a yi wannan ba, wato babu yadda za a yi al'umma su kuma su daba da nasu taimakon. Sannan su al'umma idan har wato shugaban ƙasa ko kuma jami'an tsaro sun samu irin waɗannan kayayyaki da suke buƙata, to ya kamata su kuma su kasance masu tallafa wa irin waɗannan jami'an tsaro da bayanai na sirri ta hanyar kwarmata masu irin abubuwan da wato waɗannan mutanen suke ciki. Sannan ita kuma al'umma ya kasance ta kasance wato irin tsarin nan na da, duk wata unguwa mai unguwa ya san wane ne ke zaune a wannan wurin. Sannan kai da kake da gidanka ko kuma 'yar bukkanka a wata unguwa, ka san wane ne makwabcinka.
Sannan mu dawo da tarbiyya wanda za ka iya bugun ƙirji ka ce ɗan wane na kwaɓa shi. Rashin kwaɓan nan da aka bar mutane kara zube shi ya kasance za a ga cewa ga yara suna ta'asa, suna 'yan sara suka da kuma shan miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Wannan shi ke ta'azzara rashin tsaro a Najeriya.
Mun gadi ga maganar da ke gaban al'umma da dama shine rashin hukunci. Akwai 'yan ta'adda da dama da aka kama su, akwai wasu jami'an tsaro suka ba su haɗin kai an kama su ko ana da bayanai a kansu, amma har yanzu maganar hukunci bai tabbata ba. Ta yaya idan ba a hukunta waɗanda aka samu laifuka a kansu aka tabbatar, kuma ta yaya waɗanda kan suke ba da bayanai, wato informa ɗin da ake faɗa, an kakkama ire-iren su amma ba a ga ana musu hukunci a kan kari kuma daidai wa daida da waɗanda suke bayar bayanan sirri suna cutar da jama'a ba, har a yi tsammanin cewa matsalar tsaro za a iya kawo ƙarshen ta, tunda abun da wane ya gani ya kamata a ce ya isa wane na tsoron Allah ko?
Shi wannan rashin hukunci, Faruku, bai tsaya ga su masu laifin da ake kama ba. Su kansu ma'aikatan tsaron namu akwai waɗanda ake zargi da sakaci ƙwarai da gaske, kuma ba a ji ana hukunta masu sakaci ba. Matsawar wani ya yi sakaci, sakacin shi ya kawo hasarori da babban illa ga tsaro, amma kuma aka bar shi ya sha, to wani zai ci gaba da yin sakacin. Saboda haka matsalar sakaci da aiki da rashin horar da waɗanda suka yi sakaci. Ana zargin cin hanci da rashawa, ba a bincike, ba a hukunta waɗanda suka yi. Saboda haka in an duk abin da aka zunguro aka kawo ga sha'anin tsaro, ba mamaki waɗansu su yi sama da faɗi da shi, tunda ba a bincike kuma ba a hukunci. To sai mu dawo ga su masu laifin. Su ma in ka duba, akwai wato laifin ya yi tsanani ya kai har inda ma'aikatar shari'a, tunda da yawa waɗansu za ka ji cewa an kai su kotu, amma kuma an gansu suna yawo ko kuma an sake kama su. Kaga gwamnatin tarayya ta zauna ta yi bincike ta ga shin ina ne matsalolin nan suke. Masu sakaci da aikinsu a zo a yi barna, masu sakaci da aikinsu ta hanyar a kawo maka mai laifi gashi da tsabar laifi, an yi bincike ko an yi hira da shi ya faɗa bindigogin da ya yi laifi da su, ga su ya zo ya nuna, an gani ga bidiyo an gani, an kawo kotu, amma kuma a ce alƙalin kotun na ya saki, kuma ma'aikatar shari'a bata hukunta kowa ba, su ita ma ma'aikatar tsaro bata hukunta waɗanda tabba alhakin su kai kotu su gabatar da wannan ƙarar ba. To wannan magana da kai ta rashin hukunci tana ɗaya daga cikin ummul haba'isin da ke kawo wato matsala ga sha'anin tsaro a Najeriya.
Muhammad Usman, sai kuma maganar ana ba da kuɗaɗe amma ana kwangiloli, kwangilolin kuma da tun farko shugaba Buhari ya faɗa da aka zaɓo shi, bayanin na farko ya ce za a yi tsarin sayan makamai tsakanin gwamnati da gwamnati. Ba a taɓa haka ba tun da ya ba da wannan umarnin. Shin in ba kan wannan turba aka dawo ba, ba a ganin magana wandaƙa ta hannun kwangilolin da kayan tsaro da ake cewa ba a bincike ɓangaren tsaro zai ci gaba da faruwa ya kai Najeriya ko ya ƙara tsunduma ta a cikin wani mawuyacin hali, domin ana fitar da kuɗaɗe da suka zarce hankali amma kuma ba a gama kaman sun shigo Najeriya an yi amfani da su wurin kare jama'a ba?
To ai maganin wannan badakala da ake fama da ita a fuskar kwangila da wato rashin da fuskar wato wadaka da kuɗin gwamnati da kwangiloli na soki burutsu da ba kai ba gindi da kuma kuɗaɗen da ake gani shi shugaban kullum yake sa hannu ake fitar da su ba ga alfanun su ba. Mataki guda ɗaya ne za a ɗauka Umar dangane da wannan, shine matakin garan bawul. Muna da cancantattu a duk fuskokin tsaro ɗin nan wanda an san su, an san sanda suka fara, an san matsayin da suke a yau. Idan za a zakulo su, a cire son zuciya, a cire batun wasu mutane su koma daga gefe suna zaɓo waɗanda suke so, ai kamar yadda aka sa rai gwamnatin Buhari za ta yi da farko, a ɗauko waɗannan mutane a zuba su, ba za a ƙara samun irin wannan matsaloli ba. Domin idan aka zo aka taɓa, aka ga wani abu ya fara ko sun fara laushi, aka ƙara ɗebo irin su aka zuba, kafin zuwa wani lokaci da an fita daga cikin irin wannan matsaloli.
To Zubairu, shugaba Buhari ya soke tsoffin hafsoshi na soji wanda suka daɗe kuma aka yi ta koke-koke cewa a yi bincike. Binciken da yanzu idan aka ta ambato a yi shi, sai ga ana neman a yi ma wasu bita da kuli. Duk mai cewa a yi bincike ana neman a raba shi da kujerarsa ko a ci mai zarafi ko a ci mai mutunci ko ma a yi masa bita da kuli. Idan ba binciken nan aka yi ba, kana jin wasu sababbi da za a kawo ko a ba su amanar al'umma Ba za su yi wannan wanda ƙabba don sun san za su yi abin da suka ga dama kuma ba abin da za a yi.
To wannan bincike dai ya zama wajibi, domin idan ba a yi wannan bincike ba lallai ba za a daidaita al'amura ba, domin musamman yadda ka ce an ci a so makamai ƙasa da ƙasa. Wasu ƙasashen waɗanda suke ƙera makamai, ko da ka je kai magana da su, ba za su yadda a sai makaman nan ba. Akwai kamfanoni waɗanda su waɗannan ƙasashe suka ba su daman dillanci irin waɗannan makaman. To in ko har haka zai yiwu, to waɗannan mutane rashin bincikensu zai sa su ma waɗanda suka zo, duk da suna ƙila suna da zumar yin aiki, su ma za su ga shin ta wace hanya za su wato azurta kansu, su ma su samu nasu rabon ta hanyar waɗannan kwangiloli da ake yi. Kuma maimakon a sami makaman da ake buƙata da kuma wato ƙara ƙwarin gwiwa ga waɗanda suke filin daga ta hanyar ba su kuɗaɗensu da ya kamata saboda irin ayyukan da suke na wahala, to zai kasance waɗannan mutane ba su samu kuɗaɗen da za a inganta rayuwarsu ba. Sannan waɗannan 'yan ta'adda za su iya shiga wasu daga cikinsu domin su samu galaba a kan ƙoƙarin da ake na murƙushe wato yaƙi, wato na murƙushe 'yan ta'adda da kuma aikin ta'addanci a Najeriya.
Da wannan bayani na Zubairu Abdulrauf Idris muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar a tsare-tsare na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin shi da Muhammad Ishaq Usman da Shu'aibu Mungadi, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.
To madalla, duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan safiya. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da Al'amin da Hanifat. Mujima da yawa.